الله بما تعملون بصير.
Ubangiji subhanahu wata'ala ce wadda kathirun min ahlil kitab, masu yawa daga cikin ahlul kitab suna so, law yardunakum, ina ma su juyar da ku, su sa ku ku yi ridda, min ba'di imanikum, bayan kun yi imani, su mayar da ku kuffaran, ku zama kafirai. Sun yi hakan ne hasadan min indi anfusihim, saboda tsantsar hasada daga kawunansu, min ba'di ma tabayyana lahum alhaq, bayan gaskiya ta bayyana a gare su. Ubangiji ya ce fa'afu, da haka ku yi afuwa, ku yafiya, wasfahu, ku kauda kai, hatta ya ati Allahu bi amri, har sai Allah ya zo da al'amarinsa. Inna Allah ala kulli shay'in qadir, lallai ne Allah mai iko ne akan ku. Wadda kathirun min ahlil kitab, da yawa daga cikin ahlul kitab suna so. Malaman tafsiri sun yi saɓani akan su waye waɗannan mutanen waɗanda suke tsananin kwaɗayi, suke fatan su ga al'ummar musulmi sun yi ridda sun bar addinin su. Maganganu biyu ne na malamai. Magana ta farko, magana da aka rawaito daga Abdullahi ɗan Abbas, Allah da shi, ya ce waɗannan mutane su ne Huyay ibn al-Akhtab, baban Safiya matar manzon Allah cikin Yahudawa, da Abu Yasir ibn Akhtab, dan uwansa kenan. Waɗannan mutum biyu suna cikin mafi tsananin nuna ƙiyayya ga Larabawa, suna matuƙar ƙin Larabawa, ba sa ƙaunar su, saboda Allah ya ba wa Larabawa tagomashi, ya musu tagomashi da samun Annabi Muhammad a cikinsu. Sai baƙin cikin fitowar manzon Allah a cikinsu ya yi tasiri a zuciyar Huyayyu dan Akhtab da ɗan uwansa Abu Yasir. Suke ƙoƙari, suke fitar da dukiyarsu, suke amfani da fasahar maganarsu, suke bi guri-guri suna ɓata sunan Annabi Muhammadu da musulunci, suna kange mutane daga shiga addinin Allah saboda hassada. Sai Allah ya saukar da wadda kathirun min ahlil kitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum, da yawa daga cikin ahlul kitabi suna so ina ma su mayar da ku bayan kun yi imani kuffaran, ku zama kafirai, hasadan min indi anfusihim, saboda tsantsar hasada daga rayukansu. Ya da wasu malamai suka ce wannan mutumin wani bai Yahudi ne mai suna Ka'ab al-Ashraf, shi ake nufi da a kansa wannan aya ta sauka ta wadda kathiru min ahli kitabi, ba akan Huyayyu dan Akhtab ba. Wato Ka'ab al-Ashraf shahararren bai Yahudan nan wanda ya fice wajen batanci ga manzon Allah, wanda mawaƙi ne, ya ma yakan yi waƙe na zambo da fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. To duka su biyun ukun da aka ambata ba a cin karo, dukansu sun shiga ciki, domin Allah yana magana ne akan mai kasirun min ahli kitabi. Allah ma da ya tashi tayi suna da yawa, bai ce mutum biyu ba ne. Da haka ya hada da Huyay dan Akhtab, ya hada da Abu Yasir, ya hada da Ka'ab al-Ashraf, da dukkan wani bayahudi a jiya ne ko a yau wanda yake kai komo dan ganin addinin musulunci ya ci baya. Abinda Amerika take yi a yau na fitar da kuɗaɗe masu yawan gaske, da Faransa da Germany da sauran ƙasashe na duniya waɗanda suke ɗaurewa kafirci gindi, suna fitar da kuɗaɗe manya-manya don su rage kaifin kishin addinin musulunci a zukatan mutane. Wani lokacin ta hanyar ɗaukar wasu mutane waɗanda za a wayar da tunaninsu, a kai su ƙasashen Turai su yi karatu, a cusa musu ra'ayi, ba a ce su bar addininsu ba, amma za a sa su zama masu sassauci a addinin, su riƙa inkarin wani abu da addini ya zo da shi, sai a watso su cikin mutane su zama guba cikin al'umma, su zo suna against ɗin musulunci game da rabon gado, cewa musulunci bakasal mar'ata haqqaha, musulunci ya tauye wa mace haƙƙinta, dan me za a ba namiji kaso biyu mace ɗaya? Su zo su ce ai an danna haƙƙin mata da aka ce a auri mace sama da huɗu. Su zo su ce ayoyin da suke cikin Qur'ani sun yi tsauri akan jihadi. Duk aikin su shine su rage wa mutane kaifin kishin addini. Da haka da haka sai mutane su ridda, su riƙa ɗaukar addini a matsayin munafiki, abin nan ta'addanci. Da haka waɗannan munafukan suna nan burjik a cikinmu, suna sa tufafi irin namu, suna magana da harshenmu, amma abin da suke kira zuwa ga nasu kafirci ne. Munafukai ne, zindiƙai ne. Yahudawa ke ɗaukar nauyinsu a manyan manyan ƙasashen Turai. Shubuhohinsu suna nan rubuce a kafafen sadarwa na zamani, manhajar Facebook, a TikTok ne, Twitter ne, za su janyo abin da za a yi ta cece ku ce a kan addinin musulunci. Suna sukar duk wani abu da musulunci ya zo da shi. Jira suke wani malamin addini ya samu zamiya, sai su fake da ita su riƙa sukar addinin, su riƙa izgiri. To wannan ma yana ɗaya daga cikin abin da ahlul kitabu suke buri na su sa mu ridda. Waccan magana da suke faɗi cewa wai an tauyewa mace haƙƙi, bari ba da amsa a kanta. Da aka ce in an zo rabon gado a ba namiji kasan mace biyu, sun jahilci cewa Idan uba ya mutu a gida, nauyin 'ya'yan gidan yana komawa kan 'ya'ya maza ne, ba mata ba. Idan aka zo aka ce a rabon gado, a raba daidai da ita da mazan. Ita in an ba ta kasanta, gidan mijinta za ta tafi da kasan. Shi kuma wannan namijin shi ne zai zauna a gidan, zai ci gaba da kula da uwarsa, in ma da kishiyoyinta ya ci gaba da kula da su. Haka kannansa. Ita kanta da aka yi mata aure, in mijinta ya da mutu, gidansa za ta dawo ya ciyar da ita. Idan rabuwa suka yi, mutuwa aure ce, gidansa za ta dawo ya ciyar da ita. Nauyin gidan gaba ɗaya kansa zai koma. Ina zalunci yake a nan? Shin akwai adalcin da ya wuce wannan, a ce a ba namiji kaso biyu, a ba mace kaso ɗaya? To saboda haka suna kawo shubuhohi kuma ana ba su amsa. Haka zalika abinda a yanzu Turawa ke yi na yamma wajen ƙirƙiro ƙungiyoyin ta'addanci a duniya, su zo suna larabci, suna jawo ayoyin Ƙur'ani, suna yanka mutane. Duka waɗannan mutanen a yunƙurinsu ne na wato rage kaifin addinin Musulunci da gusar da shi daga cikin mutane. Domin muna da yaƙini, duniya tana da yaƙini, ƙungiyoyin ta'addanci, 'yan jihadi na ƙarya da suka addabi duniya na jiyansu da na yau, ƙungiyoyi ne da ake ɗaukar nauyinsu da ƙasashen Turai. Su da kansu a tsakanin su rikici na siyasa, Turawa, wancan tsohon shugaban ƙasa sai fito ya ce ai tsohon shugaban ƙasa wani shine ya ƙirƙiro ƙungiya kaza. Sai ka ji an ce an kama bature a cikin sansanin 'yan ta'adda bandit, ko a cikin sansanin 'yan ta'adda masu ƙaryar jihadi. Duk wannan yunkuri ne suke yi na su karya lagon addinin Musulunci. Shine ma'anar wadda kathirun min ahlil kitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffaran hasadan min indi anfusihim. Haka zalika samar da 'yan iskan gari waɗanda su kuma ba sa magana da harshen addini, su 'yan holewa ne. A samu wasu cikin 'yan drama shahararru a cikin fina-finansu su riƙa nuna wani abu na wayewa, na nuna soyayya tsakanin musulmi da kafiri. Kaga suna so su rushe alwala wal bara'u da Musulunci. A riƙa nuna wani abu na rashin yanci na namiji, a riƙa nuna wani abu na yancin mata. A koya mata kashe miji, a koya mata gaba da miji, a koya mace raina miji, a koya wa matar aure zina. An gane ko? A koya wa matar aure zina. Duk yana cikin propaganda da suke yaɗawa ta cikin fina-finai. Don kusan cewa a duniya yanzu ba wata hanya da ake yaɗa propaganda a baya-bayan nan irin fim da social media. Shi yasa hatta ƙasashen duniya, manya-manyan ƙasashe, suka ɗauki fim a matsayin abu mai muhimmanci da za su iya yaɗa ajandar su ta yaƙi. Suna amfani da fina-finai. Da shi Amerika take amfani a yanzu tun jiya da yau. Duk tsoron Amerika da kaga ana ji a duniya yana da alaƙa da yaɗa propaganda cikin fina-finai, irin su fim ɗin Terminator, su wasu fina-finai da muka gani muna yara, su Rambo da muke gani. Manya-manyan fina-finai da za su nuna jarumtar Amerika da sojojinta da ƙwarewarta da kimiyyarta da fasaharta. Dole duniya za ta razana da ita, saboda za a ga cewa wannan abin da suke nuna ba wasa ba ne ba, technology ne a aikace ake yi a cikin fim. Akwai abin da kuma kawai dabaru ne na editing, amma dai da yawa daga cikin abin da za a gani a fina-finansu suna nuna abin da a gaske haka yake. Dole duniya za ta ji tsoron su. To saboda haka suna amfani da fina-finai sosai wajen rage kaifin addinin Musulunci. A yankin mu, ƙasashen mu na musamman mu arewacin Najeriya, sun san cewa hanya mafi sauƙi da za su rage kaifin addinin Musulunci shine watsa tarbiyyar matasa, sa musu ƙin jinin, wato cire musu ƙin kafirai, su daina kishin addini. To wannan shi ake yaɗawa a fina-finan, abinda 'yan mata za su zama 'yan iska, samari su zama 'yan iska, su zama 'yan duniya, 'yan molewa. Amma akwai ƙasashen da ba nan bace ajanda ɗin. Target ɗin da ake wa wasu ƙasashen su kuma jihadi. Yanzu idan kana kallon wasu fina-finai da ake a ƙasashen Larabawa, an wuce su, sun wuce matakin ma fina-finan gurɓata tarbiyya, don an san an riga an bata musu tarbiyya. Sun tafi mataki na gaba, sai a yi fim, sai a nuna ga musulmai nan ‘yan ta'adda ne, ga wasu nan suna yaƙi da ta'addanci. A matsayinka na musulmi, a yankinka ana fama da ta'addanci, dole abin zai ƙayatar da kai. Ko mun za a zo a ce an yi fim gashi nan ana kashe 'yan ta'addar Boko Haram, za ka ji daɗi a ranka, fim ɗin zai burge ka. To amma kuma suna da mugun nufi game da haka. Ba wai ta'addancin wannan ƙungiyoyin na ƙarya suke ba, musuluncin suke nufi. Kun gane me nake nufi? Dukkan waɗannan fina-finan da za a nuna cewa ana faɗa da jihadi ko ana faɗa da 'yan ta'adda, duka musulunci suke da fata, ba wai wannan 'yan ta'addar ba. Dama su waɗannan 'yan ta'adda ai ba a ƙirƙiro su ba sai dan su zame mana wata kansankara, su zame mana wata ciwon kensa, ta yadda za su zame mana matsala, su hana musulmai su shahara addininsu. Daga zarar ka zama yunƙuro da wani abu na addini, sai a ce za ka yi ta'addanci ne. Ɗabi'a 'yan ta'adda ce. Da wannan yana ɗaya da cikin ajandojinsu. Daga cikin ajandojinsu bin TikTok, a ɗauko wasu 'yan mata marasa daraja da zaurawa da karuwai marasa daraja, a riƙa biyan su su riƙa rairaye na iskanci, suna zage-zage, ta yadda yara masu tasowa masu kallon su za su tashi da wannan ɗabi'a ɗin. Da yana cikin wadda kasirun min ahlil kitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffaran hasadan min indi anfusihim. A nan gurin kuffaran maf'ulun thanin ne, domin yaruddunakum, kum ɗin nan maf'ulun bihi ne mabni ala sukuni fi mahalli nasbin, wato kuffaran sai zama maf'ulun thanin. Suna matuƙar kwaɗayin su ga sun mai da ku kafirai, an gane ko? Min ba'di imanikum, bayan imanin ku. Allah ya ce a hasadan min indi anfusihim, saboda tsantsar hasada daga rayukansu. Min ba'di ma tabayyana lahum annahu al-haq, bayan gaskiya ta bayyana a gare su cewa wannan alqur'anin gaskiya ne. Hasada, kowa riga ya san ma'anar hasada da Hausa. A Larabci suna cewa hasada ma'anarta shine tamanni zawali ni'matil ghairi, ka riƙa fatan ni'imar da Allah ya wa wani ta gushi. Al-Imam al-Qurtubi alaihi rahmatullah a tafsiri ya raba hasada gida biyu kamar yadda malamai suke raba. Na ɗaya ya ce al-hasadu naw'an, mazmumun wa mahmud. Hasada kala biyu ce: akwai hasada a zargi wacce za ta kai mutum wuta, akwai kuma mahmud, wato hasada wacce take ainihin wato abasso. Wacce hasada ce abar zargi wacce za ta kai mutum wuta, wacce ce kuma abasso wanda addini ya yarda da ita? Allah ya masa rahama ya ce fal mazmumu, hasada abar zargi, an tatamanna zawala ni'matillahi min akhikal muslim, shine ka riƙa fatan wata ni'ima da Allah ya wa wani dan uwanka musulmi ta gushi. Wa sawa'un, duk ɗaya ne, tamannaita ma'a zalika an ta'uda ilayka am aula, kai burin in ta bar hannunsa ta dawo hannunka ko kuma kar ta dawo, duk ɗaya. Da wanda zai ga Allah ya ba wani gida mai kyau, mota mai kyau, arziki mai kyau, yana ta walwala, ya riƙa fatan ina ma gobara gidan ya ƙone, motar ta yi hatsari ta lalace, arzikin a korar daga wajen aiki, da kuma ya riƙa fatan ina ma gidan nan da wannan motar su dawo hannuna su zama mallaki na. Duka wannan ma'ana ɗaya ce, ma'anarsa hasada ce. Wannan hasada ce ba wacce ake so ba. Wa hadha an-naw'u alladhi dhammahu Allah ta'ala fi kitabihi bi qawlihi. Wannan nau'in ne Allah ya zarga da faɗin sa, am yahsuduna an-nasa ala ma atahum min fadlih, suna wa mutane hasada game da abin da Allah ya ba su daga falalarsa. Wannan hasada ita wacce take cin kyawawan ayyuka kuma take kai mai yin ta wuta. Yace wa inna ma kana mazmuman li anna fihi tasfihul haqqi subhana wa annahu an'ama ala man la yastahiqqu. Yace abin da yasa ta zama abar zargi kuma take kai mai yin ta wuta, saboda duk mutumin da yake yin hasada ga wani mutum irin wannan, to fa yana ɗaukar Allah a matsayin Allah ya yi wauta, Allah ya yi zalunci, dan me Allah zai ba wane, ya ba wane ni'ima alhalin ba shi ya dace da ni'imar ba. Duk wanda yake hasada kamar yana cewa Allah ba adali ba ne ba, an gane ko? To shi sa mai yin hasada yake tafiya wuta. Wa amma al-mahmudu fa huwa ma jaa fi sahih hadisi min qawlihi alayhi salam. Hasadar da ake so ita ce wacce ta zo a hadisi, manzo Allah ce la hasada illa fi ithnayn, ba inda hasada ta halatta sai guri biyu. Rajulun atahu Allahu alqur'ana, mutumin da Allah ya bashi ilimin Qur'ani, fa huwa yaqumu bihi ana al-layli wa ana an-nahar, ya tsayi kan Qur'ani ne yana karanta shi dare da rana, yana aiki da shi. To sai wani yake fatan ina ma shi ne. Wa rajulun atahu Allahu malan, da wani mutum da Allah ya bashi dukiya, fa huwa yunfiquhu ana al-layli wa ana an-nahar, shi kuma yana ciyar da wannan dukiya dare da rana. Sai mutum ya riƙa fatan ina ma shi yake da wannan abu. Yace hadal hasadu ma'anahu ghibta. Kaga irin wannan hasada ita ce ma'anar take ɗauka ma'anar ghibta, an gane ko? Shi yasa Imam Bukhari ya tarjama da gibda din, ya ce babul irtibat fil ilmi wal hikma, babin da yake bayani game da halaccin gibda, ma'ana hasadar wanda Allah ya ba Qur'ani ka riƙa fatan ina ma kai ne, wanda Allah ya ba dukiya yana ciyarwa ka riƙa fatan ina ma kai ne. Sai ya kira shi da suna babul irtibat, babun gibda fil ilmi wal hikma. Wa haqiqatuha an tatamanna an yakuna laka ma li akhika al muslim min al khair wa ni'ma. Haqiqanin gibda shine ka riƙa fatan ni'imar da Allah ya ba wani kai ma Allah ya baka. Wala yazulu anhu khairu, ba wai ka riƙa fatan alherin da Allah ya ba shi ya gushi ba. Wa qad yajuzu an yusamma hadha munafasa, ya ce ya halatta ba a kira nan da gwagwarmaya, kamar yadda Allah ya ce wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun, game da wannan masu gwagwarmaya su ta gwagwarmaya. Ala iyalin A wannan magana da aka faɗi a nan gurin, a cewa hasadan min indi anfusihim, sun yi haka ne saboda hasada daga wajensu. Wace irin hasada ce? Hasada da Allah baya so ce, saboda suna bakin cikin manzon Allah ba cikin su yake ba, sai suke yi wa manzon Allah da sahabbansa da Larabawa bakin ciki, kuma suke ɓata manzon Allah, suke ɓata addininsa. To bayan Allah ya ambaci mugun halinsu, sai ya hali mu'mine da koyi da su, kada mu zama masu hasada kuma kada mu biye musu. Allah ya ce fa'afu, ku yi afwa, wasfahu, ku kau da kai. Cewa Allah subhanahu wata'ala fa'afu, ku yi afwa, asali al'afu ma'anarsa shine adabul akhdhi ko adabul mu'akhadha ala dhanb, rashin kama wanda ya ma laifi da laifinsa, ka kau da kai ka ƙyale. Fa'afu asalinsa fa'afu ne, fa'fu, an gane ko? Sai damma ce nauyi akan wawun din afu, fa'fu wu wu, sai aka ji damma ta yi nauyi, sai aka shafe ta, sai zaman to ya koma fa'fu, akwai wawun guda biyu a jere, sai aka samu tawalil amsal, abubuwa guda biyu iri ɗaya, sai aka goge wawun ɗaya, sai koma fa'fu, sai zamanto fa'fu fa'fu. Asalinsa fa'fu fa'fu ne, fa'fu fa'fu, akwai wawun a gaba, sai aka goge damma, aka ƙara goge wawun ɗaya, aka bar wawun guda ta jama'a, ta jam'i, sai kuma fa'fu. Da aka ku yi afuwa, wasfahu, kau da kai, hatta ya ati Allah bi amri, har sai Allah ya zo da al'amarinsa. A nan gurin Allah subhanahu wataala ya ambaci suna mana hasada, kuma suna matuƙar bin matakai na su ga sun cutar da addinin mu saboda hasadar su, sun raba mu da addini. Amma Allah bai ce komai, sai ce fa'fu wasfahu, ku yi afuwa kuma ku yafe. Da yawa idan muka duba Qur'ani, Ubangiji idan ya ambaci irin waɗannan abubuwa da Yahuda suke, yakan ambaci me? A yi afuwa. An fahimta ko? Sau da yawa za ga Allah yana umarni da a yi afuwa, saboda ana so wanda ya ba mummuna ka saka masa da kyakkyawa, kada mutumin da ya ma mummuna ka saka masa da ainihin wato mummuna. Shi yasa Allama Ibn al-Qayyim alaihi rahmatullahi ke cewa babu abin da ake maganin mai hasada da shi irin kyautata masa. Domin da Allah ma ya tashi faɗin suna mana hasada, sai Allah ya ce fa'afu wasfahu, bai ce ku ɗau mataki a kansu ba, sai ambaci afuwa. Babu abin da za ka yi wa mai ma baƙin ciki irin karɓe mai ihsani. Ka sai sabon mota da launin fanci wani, duk sanda za ka wuce a ranar motar nan yake, an gane ko? To kawai ka zo wucewa da motar ka, sai ka faka, sai ka zaro ta 10,000 nan ko 20 ka bashi. Wata ne ka jibge mai buhun shinkafa a sauran gidanka, ka yi sallama, ka ce zo ɗin a ɗauka. Daga nan gurin zai daina yi ma hasada. Duk inda ya je ba ya bata ka, sai dai ya be ka. An fahimce ni ko? Babu abin da za ka yi wa mai ma hasada irin karɓe masa ihsani. Wannan mai hasada daga banu adama kenan. Amma mai hasada daga aljanu, shi wannan sai dai ka nemi tsari da shi. Shi wannan baya jin kyautatawa, shi ba za a kyautata masa ba, shi za a masa, za a nemi tsari da shi ne. Shi yasa Allah madaukakin sarki ce wala tastawil hasanatu wala sayyi'a, kyautata da munana ba za su taba daidaita ba. Idfa billati hi ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyyun hamim. Kai kyakkyawar mu'amala ga wanda makiyinka ne da, sai ga ya dawo masoyi majibincin lamari. Ya ce wa in bayan zagan naka mana shaitan nasmun fasta'id billah, in wata fusga ta fusge ka daga shaitan, ka nemi tsari da Allah. Kenan shi shaitan sai dai ka nemi tsari da shi, amma dan adam mai ma hasada, shi wannan in ka kyautata masa za ka kuɓuta daga sharrinsa. Shi yasa Allah ya ambaci fa'afu wasfahu hatta ya'ti Allah bi amri, inna Allah ala kulli shay'in qadir. Lallai ne Allah mai iko ne akan komai. Sai dai malamai na cewa wannan ayar an shafe ta da ayoyin da suke magana akan jihadi, irin su wato qatilul ladina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir min alladhina utul kitaba hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum saghirun, da irin su qatiluhum yu'adhibuhum Allahu bi aydikum wa qatilul ladina kafaru hatta la takuna fitna waqtuluhum haythu taqiftumuhum wa akhrijuhum min haythu akhrajukum. Duk waɗannan ayoyin da suke umarni da jihadi, udhina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu, duka waɗannan ayoyin sun shafe wannan aya ta ainihin fa'afu wasfahu hatta ya'ti Allahu bi amri. Da haka ba za mu sa ido mu ga Ahlul kitabi suna fitar da maƙudan kuɗaɗe suna batanci ga annabin mu, suna batanci ga addinin mu, suna siyan makamai suna yaƙar mu kan kada addinin mu yaɗu ba, mu sa musu ido. A'a, za mu yaƙe su daidai da yadda suke yaƙar mu. Da haka wannan aya ta fa'afu wasfahu, suka ce an shafe lafazin fa'afu wasfahu din da ayoyin jihadi. Sai dai a magana mafi kyau ba a shafe ba. Ayar al'afu wa sihu tana nan a mahallinta. Ana neman mu kyautata wa masu munanta mana dan su gyara.
Sai dai akwai ziyada ta hukunci da ya karu, shine waɗancan ayoyi na jihadi. An umarci muminai inda hikima take buƙata a yi afuwa a yafe dan su gyara a yi, inda hikima take buƙatar a yi amfani da ƙarfi, a yi amfani da makami don kare addini a yi. Wannan ita ce magana mafi kyau. Da haka wannan umarni da afuwa da sulhu yana nan. Shi yasa manzon Allah har ya bar duniya bai kau da kai daga afuwa ba. Ya kasance yana yin afuwa, yana yafiya ga waɗanda da sun yaƙe shi ma, sallallahu alaihi wasallam, idan maslaha ta lazumci hakan cewa ya afuwa din. Annabi ya yafewa wasu sun yi barna saboda sun musulunta, annabi musu afuwa sallallahu alaihi wasallam. Duk da ke wannan baya shiga ciki tunda bayan sun musulunta ne. Waɗanda sun cutar ba su musulunta ba ai afuwa suna da yawa, kamar mutumin da ya zo ɗauki takobin manzon Allah. Manzon Allah yana kwance a gindin wata bishiya, wani mutum ya zo ya fauce takobinsa, ya ɗaga ta, ya zare ta akan annabi, ya ce wa manzon Allah, "Wa zai kare ka daga gare ni?" Manzon Allah ya ce, "Allah ne." Yana faɗa haka sai mutumin nan hannunsa ya fara karkarwa, takobin nan ta faɗo. Manzon Allah ya ɗauka, ya zare ta, ya ɗaga ta akan sai ya ce, "Kai kuma wa zai kare ka daga gare ni?" Ya ce, "Ya Muhammad, kun khayra akhirin, ya Muhammad, ka zama mafi alkhairin masu yafiya, ka zama cikin masu yafiya." Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, "To ka musulunta." Ya ce shi ba zai musulunta ba, amma ya alƙawari ba zai yaƙi musulunci ba, ba zai ƙara sa hannu akan yaƙar musulunci ba. Da Allah an fahimta. To saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce tafi, annabi ya fi masa ya tafi. Bayan ya tafi sai yake ba mutanen sa labari, ya ce, "Ji'tukum min inda khairikum, na zo muku daga wajen wanda ya fi ku alkhairi, ko na zo muku daga wajen wanda ya fi kowa alheri, shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Da haka afuwa tana dan ana neman musulmai su zama masu afuwa, su zama masu yafiya. Bayan nan sai Ubangiji ya ce, "Wa aqimus salata," kuma ku tsaya da sallah, "wa atuz zakata," kuma ku ba da zakka. Kaga a nan bayan an umarci cutar wasu gare mu, sai aka umarce mu da yin afuwa da yin sallah da ba da zakka. Saboda ko a yanzu da musulunci ake ta cutar da musulmai a yanzu, da irin kisan gillar da ake wa al'ummar musulmai a yanzu a Gaza da wasu sassa, ba abin da za mu yanzu irin mu koma ga Allah, mu yawaita sallah, mu yawaita ba da zakka. Yawan ayyukan alkhairi zai taimaka Allah ya dora mu akan makiyar. Allah ya ce, "Wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah." Duk abin da kuka gabatar ga kawunan ku min khairin, na alkhairi, tajiduhu inda Allah, za ku same shi ranar gobe kiyama wajen Allah. Inna Allah bima ta'maluna basir. Lalle ne Allah game da abin da kuke aikatawa mai gani ne. Na'am.